A labaran namu na yau za mu yi duba ne zuwa ƙasashe guda biyu, amma da farko ga muhimman kanunsu. Za ku ji cewar shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ya ba da umarni ga sojojin ƙasar Amerika da su tura da jiragen leƙen asiri zuwa zirin Gaza domin tabbatar da tsaron ƙasar Gaza. Sannan kuma idan muka dawo nan gida Najeriya, za ku ji cewar 'yan ta'addan daji sun kai wani mummunan hari barikin sojoji a Borno. To duka-duka dai waɗannan su ne labaran da za mu tattauna a yau, sai ku gyara zama domin jin cikakkun labaran. Shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ya ba da umarni ga ma'aikatar tsaron ƙasar Amerika na ta tura da jiragen leƙen asiri zuwa zirin Gaza domin tabbatar da tsaron yankin. Sai dai a jiya ne muka kawo muku labarin cewar wato ƙasar Isra'ila za ta mamayi wani yanki daga gabashin yankin kogin Jordan na ƙasar Gaza, wanda shugaban ƙasar Amerika ya ce hakan ba mai yiwuwa ba ne matuƙar ƙasar Isra'ila ta yi ƙoƙarin wato kutsawa wannan yanki ta mamaya, to tabbas zai yanke duk wata alaƙa ta taimako da yake taimaka a ƙasar Isra'ila, wanda a ɗazu ne ya fitar da sanarwar cewar a tura da wato jiragen leƙen asirin wanda za su sa ido a kan sojojin ƙasar Isra'ila na tabbatar ba a wato mamayi wani yanki ko ƙwaya ɗaya daga wato yankin Gaza ba, inda shugaban ƙasar Amerikan ya ƙara da cewar ya ɗauka wato Larabawa alƙawarin cewar a dole za a samu zaman lafiya tsakanin waɗannan ƙasashen guda biyu, wanda ya bayyana hakan a matsayin wani alƙawari da ya ɗauka a kansa, wanda ya ce tabbas ya sauke wannan alƙawarin domin kuwa ya zama kaya a gare shi, inda ya ce yana tabbatarwa da ƙasashen Larabawa kamar yadda ya yi musu alƙawari na za a samu tsagaita wuta na dindindin a tsakanin ƙasar Isra'ila da ƙasar Gaza, to tabbas sai ya ga ya cika wannan alƙawarin. Idan kuma muka dawo nan gida Najeriya, za ku ji cewar 'yan ta'addan daji sun kai wani mummunan hari a babban barikin sojoji a jihar Borno, wanda hakan ta yi sanadiyyar rayukan sojoji har mutum shida, sannan kuma suka raunata mutum shida. Sai dai waɗannan hari an kawo su ne a wato da daddare, inda wato 'yan ta'addan suka buɗewa wato waɗannan sojojin wuta. Sai dai a labarin da muka samu, farmakin waɗannan 'yan ta'addan an yi shi ne kala uku, wanda farkon farmakin suka turo wasu daga cikin wato 'yan ta'addan, inda suka zo suka buɗewa sojojin wuta domin niyyar fasa wannan barikin sojojin su shiga su saci kayayyaki da kuma abubuwan dai da ba a rasa ba, wanda sojojin Barnan suka yi nasara a kansu suka kore su. Sai dai bayan tafiyarsu ne suka dawo da wata babbar zuga, waɗanda suka dawo suka yi ta harbe-harbe, inda aka yi ta musayar wuta tsakanin sojojin da kuma wato 'yan ta'addan, wanda kuma daga bisani sai ga wato jirgi marar matuƙi daga sararin samaniya na wato 'yan ta'addan yana jefo bama-bamai kan sojojin, wanda har hakan ta yi sanadiyyar rayukan mutane ƙwaya shida. Sai dai daga bisani bayan sun ci nasarar korarsu, sun ɗebi motoci, su sojojin sun bi su zuwa cikin daji, wanda akan hanyar ta bin 'yan ta'addan ne wato motocin wato sojojin suka yi ta taka bama-bamai, wanda 'yan ta'addan sun riga da sun dasa su akan hanyar. Wato Babagana Umara Zulum, gwamnan jihar Borno, ya fito ya yi kira ga Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, na ya dubi wannan lamari domin kuwa a ɗauki mataki da gaggawa. Domin kuwa 'yan ta'adda sun fara amfani da jirgi marar matuƙi suna kai hari musamman ma barikin sojoji, wanda Babagana Umara Zulum ya ce matuƙar ba a ɗauki mataki ba, to nan gaba ba a san me zai faru ba, domin kuwa a Najeriya 'yan ta'adda sun samu damar da za su dinga amfani da jirgi marar matuƙi. Ya kamata shugaban ƙasar Najeriya ya ɗauki mataki na gaggawa akan waɗannan 'yan ta'adda. To duka-duka dai waɗannan su ne labaran namu na yau, sai ku ci gaba da bibiyar mu, insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku duk abubuwan da suke faruwa. Allah ya sa mu dace.